Wa'innan zafafan hotunan Rahama Sadau ne wanda ta hankaɗo su daga can ƙasar Dubai. Jarumar ta ɗauki ahalinta daga mahaifiyarta zuwa ƙannenta da yayyinta da kuma wasu cousins ɗinta 'yan uwa wanda suka tattara suka nausa ƙasar Dubai domin yawon shaƙatawa na bikin babbar sallah gami da nishaɗantar da kai gami da buɗe idanu. Wannan ba baƙon abu ba ne, wato ziyartar ƙasashen duniya musamman ga jarumai mata na Kannywood. Amma wannan salon da ya zo da shi, yadda jarumar ta ɗebi ahalinta da dama suka tafi wannan ƙasa, shi ne kawai salon da ya sauya. Kamar dai yadda jaruman dama suka saba tafiya ɗaiɗaikunsu, amma ita yadda ta tafi da ahalinta abin gwanin ban sha'awa da burgewa. Lallai maganin kuɗi a yi amfani da su. Jaruma Rahama Sadau dai kamar yadda kuka sani ba wai iya jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba. Jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya wanda aka fi sani da Nollywood. Kazalika jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta duniyan nan, wato ta Bollywood, wato ta India, wanda ake mata laƙabi da Priyanka Chopra Najeriya. Kazalika Hollywood ma jarumar ta taɓa fitowa a cikin wani fim ɗinsu. Lallai kam al'amarin Rahama Sadau ya bunƙasa ta ɓangaren abin da ya shafi acting, domin dai yanzu ita ce jaruma ɗaya tilo da za mu iya cewa cikin mata wanda duniya ta san ta baki ɗaya kuma ta san tana sana'arta ta fim. Domin an ce a san mutum a san sana'arsa. Lallai kam ta yi zarra ta wannan fanni. Muna tafiya ne muka yi karo da hotuna wato na jaruma Maryam Yahaya wadda bata daɗe da tashi daga rashin lafiya ba, wanda ita ma tana kan hanyarta na zuwa yawon buɗe ido kamar yadda muka gaya muku dama ba sabon abu ba ne a gurin jaruman. Ita ma Maryam Yahaya ga ta dai a cikin jirgi inda ita ma ta dosa, an dai harsashen ƙasashe biyu take son zuwa, akwai Dubai sannan akwai UK. Amma dai ba mu da cikakkun tabbacin duka biyun ne ko iya Dubai ɗin ne. Domin ba ku nishaɗi gami da nishaɗantar da ku, mun yi karo da hotunan wasu jarumai mata na wankan sallansu wanda muka ɗauko muka ringa kawo muku su jeri ɗaya bayan ɗaya domin kuma ku kashe kwarkwatan idanunku, kamar irin su hotunan Fati Washa da ƙanwarta, da dai shauran irin su hotunan wato su irin Hadiza Gabon da irin su Fati Muhammad, tsohuwar jarumar shirya fina-finai a Kannywood. Kazalika idan kuka tafi kuka kuma tsaya za ku yi karo da hotuna irin su na Aishatu Tsamiya wacce ta amarce babu jimawa, yanzu kam ta zama tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan. Kazalika Fati Washa dai ita ce wadda kuka fi sani da Washa. Kazalika dai akwai wato kyawawan 'yan mata waɗanda dai muka ɗora musu domin karkashe kwarkwatan idanunku. Su ne dai irin kamar yadda kuke kallo a wannan takin. Jarumai ga ku dai kuma sai ku ci gaba da kashe kwarkwatan idanunku. Nafisa Abdullahi, masha Allah, kuma kun sani Washa ce dai ga ta nan kamar yadda kuka sani. Fati Washa, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ga jaruma wato Bilkisu Abdullahi ita ma da shigan Shu'araf. Fatin dai kamar yadda kuka saba kiranta. Kazalika ga jaruma Zuli a gidan Badamasi. Bilkisu Shema wadda aka fi sani da Bi Shema, jaruma a Kannywood. Hadizatu Gabon, Hadiza 'yar Gabon, fitaccen jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ba ta buƙatar dogon sharhi. 'Yar gidan jarumi Sarki Ali Nuhu Fatima Ali, Hadizatu Gabon.
Gaban ikon Allah. To, Lilin Baba da Ummi Rahab, amarya da ango, Allah ya ba da zaman lafiya. Washa ikon Allah. Ga wankan sallan washa kala daban-daban mun wanzar muku da shi a wannan bidiyon. 'Yar gidan sarki Fatima Ali Nuhu. Kazalika ga ta dai Momi 'yar Gombe, jaruma Momee Gombe.